Alhamdulillah, masha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Kashi na ma iya cewa na biyar ko na shida game da fa'idojin laɗifu da muke magana. Insha Allahu rabbi yanzu za mu ɗora game da wata fa'idar ta sunan Allah laɗifu wanda ake karantawa ƙafa 129 sau 129. Kuma waɗannan fa'idoji muna gabatar da su ne a ɗan waɗannan shafuka namu, wato Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo Facebook da YouTube da TikTok. Kuma lambar mu da muka saba bayani ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289. Masha Allah, muna tare da ɗan uwa wato Malam Usman wanda muka mai laƙabi Majazubul Faida. Insha Allah rabi za mu shiga fa'ida ci gaba ta abin da ya shafi sunan Allah Latifu, wanda idan kana son Allah ya biya maka buƙatar ka akan wani, watakila kana bin shi kuɗi ne ko a'a akwai wani haƙƙinka da ya riƙe maka, ko kuma dai akwai wata buƙata da kake nema a gare shi, to akramakallah, ya ake tasarrufin ita wannan latifin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To, shi tasarrufi na latifu dai mun ga muku wasu abin nan da muka yi a baya.
Na'am.
Cewa shi latifu yana da nau'uka daban-daban waɗanda ake nema da shi.
Na'am.
To a yau abin da muke a kansa shine abin da ya shafi mutum yana da wata buƙata zuwa ga wani mutum ɗan adam. Yana son kuma ya nemi ko haƙƙinsa ne wanda ke hannunsa, ko kuma a'a yana buƙata ne kurum takanas zuwa ga wannan mutum.
Na'am. Na'am. Na'am.
To zai iya karanta shi wannan ismi na latifu a adadin amhawiyya.
Na'am. 16,641.
Da 41.
Na'am.
Hanya biyu, ko dai ya ɗauke shi adadi 129.
Na'am.
So 129.
Na'am.
Saboda ka don 129 in ka yi, to akwai aya da ke cikin suratul Mulk.
Na'am. Mulki, tabaraka kenan.
Tabarak, wadda take cewa ala ya'lamu man khalaq
wa huwa al-latiful khabir. Na'am.
Ita wannan aya ita ce ake karantawa duk lokacin da kai 129.
Na'am. Na'am.
To in ka abu kai sai ka karanta wannan aya. To amma za ka buƙaci buƙatan naka kawai da nace ka ce ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir.
Na'am. Na'am.
Sai ka ce Allahumma aqli hajati min fulan.
Na'am. Allah ka biya min
buƙata ta zuwa ga wani.
Zuwa ga wani.
Saboda haka wannan fulan ɗin nan to kawai sai ka faɗe shi da Hausanka, ba za ka iya ba.
Da Hausa
Kana cewa ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir, sai ka ce Allah ka biya min buƙata ta akan wane.
Na'am.
Ko Allah ka karɓi min haƙƙina akan wane.
Na'am.
Ko kuma Allah ka biya abin da nake so a hannun wane, Allah ka sa ya min shi.
Na'am.
Duka dai lamirin naka da ke cikin zuciyanka shi zaka faɗa.
Na'am.
Wajen Allah to insha Allah Allah zai maka yadda kake so gwargwado.
To masha Allah. Wato latifin 16,641.
41.
Sai kuma ita ayar kenan za ta zama kafa 129.
129.
Duk inda aka yi latifi 129 za a karanta ayar kafa ɗaya.
Aya ɗaya.
Har sai an yi haka sau 129.
So 129. To idan ka tara za ka ga ita ayar ta baka 129 kenan.
Na'am.
Haka aka yi huɗu man nata.
Aka yi huɗu.
Shi kuma an ainihin
Latifin ya zama an kawiyu.
Ya zama an kawiya.
16,641.
41.
To shi ma za a iya yin kaman waccan kafiyar da muka taɓa yi.
Ana iya ɗaukan shi a zamna hudun kenan.
Zamna hudun ba?
5,000.
5,000.
Yawwa, da 500.
Da 500.
Da 47.
Da 47 a kwana uku kenan.
A kwana uku.
Za a iya yin aiki.
Shi kuma zai yi ne kullum a wannan tsakuwar 43 kenan. Ma'ana duk inda ya yi 129.
Na'am.
To sai ya ɗauki wani tsakuwar ɗaya sai ya ajiye.
Na'am.
Sadan ya zama mishi cikin sauƙi. In yana son bi wannan hanyar.
Na'am.
In kuma baya son bin wannan hanyar to sai ya ɗauke shi 5,547.
5,547.
In ya kammala to sai ya karanta wannan aya la ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir 43.
43.
Eh.
To masha Allah, kuma ana iya samun sadaka.
Sadaka wanda
ai ba almajirai da sauransu.
Ai shi dama in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi maganganu akai.
Sadaka da Na'am.
Istanzilu rizqa bi sadaqa. In kuna son ku saukar da arzikin ku to ku saukar da shi da neman yin sadaka.
Gaskiya.
In ba ku yi sadakan ba to za ku samu arzikin amma kuma ba zai Kwari ba kawai da ake ga yana kai.
Ba zai abin. Gaskiya, masha Allah.
Wannan shine.
To Allah taimaka, insha Allah rabbi za mu ɗora da wasu fa'idojin cikin yardar Allah, in Allah ya so ya kuma yadda. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam, masha Allah.